Masa yadda. Kuma mamaki, ya je ziyarar sama ya dawo a hanya kafin a zo Kano ya rasu. A Mali ba mako kabarinsa har yanzu yana can.
To.
Radiyallahu ta'ala anhu. Kaga mun sami malamai guda nawa? Mun sami malamai guda biyu. To akwai wani malamin da ya kamata a ce mun taɓa shi a gurguje, shi ma ya yi wafati. Ana ce da shi Malam Yahaya na Dawaki.
To, nan Dawaki ta birnin Kano.
Eh, amma suna ne.
To.
Ana ce da shi Malam Yahaya na Galadima.
Eh. Na'am.
Eh, yana nan Sharfaɗi.
To, cikin gari.
Cikin gari Sheshe.
Na'am.
Shi ne ba mahaifinsu tsohon kwamishinan ilimi Malam Aminu Yahaya.
To.
Baban su Profesa Ɗahir Yahaya. Baban su Muhammadu na Allah Yahaya. Baban su Malam Habibu Yahaya.
Na'am.
To shi Malam Yahaya na Galadima, wato ainihin malami ne giji-giji. Wato wanda ya isa a nuna shi a duniyar malamai. Sannan ga tawazu, kaskantar da kai. Akwai tawazu. Wato saboda tawazu da magana lazibta cin halak, yana daga abin da aka rawaita gare shi, za a ba da, zai zauna zaman ba da karatu a gida tun safe har fiye da 12 rana karatu ake bayarwa. Amma duk da haka yana ɗinkin linzamin kwaɗo da linzami da hannu.
A nan soro.
In ya gama, zai kai inda in wanda zai kai kasuwar Kurmi sai ne sai da wuce fanansa. Saboda me? Buƙatar ya ci halak.
Na'am.
To akwai littafinsa wanda ake ce da shi Nailul Buguya min Intajati Sheikh Yahaya. Wato kamar littafi ne da ya haɗe wa ƙasidoji irin nasa. To amma da ke babu lokaci, akwai wani abin ban mamaki da zai gwada maka cewa ya nemi yardar Allah, Allah ya yarda da shi. Akwai ƙasidarsa da ake ce mata Qurbul Wasli.
Na'am.
Rubuce-rubuce da yawa. Kuma an yi rubutu akan sai da yawa a jami'o'i.
Na'am.
To wannan kasidan ta Qurbul Wasli ya rubuta ta kamar yana mai kukan zuci cikin takaitawa da cikin sha'anin ibada.
Na'am.
Yake roƙon in mutuwa ta zo, kar a manta da shi wajen zartar da wasiyoyinsa da tunawa da cikin addu'o'i. Ya yi ta baiti 73.
Na'am.
Kwanansa 73 da yin ta ya rasu.
Allah da iko yake.
Sunanta Qurbul Wasli.
Ya ta kwana 73.
Da uku, kuma baitin ta 73. Wato kamar shi ya hango lokacin ya yi kusa. Sai ba da suna Qurbul Wasli, ma'ana lokacin saduwa da Allah ya yi kusa. To a cikin wannan yana gwada maka ashe kenan duk wanda kaga an ce ya biyo Shehul Islam, to ba wai haka kawai dan ya rasa yanda zai yi, ko ku a'a dan son zuciya, a'a, sai da ya juya, ya juya, ya juya ga lalle shehu ya isa a bi shi, sannan ya bi shi. Ban sani ba ko za mu dubi waɗansu wata tarbiyya da yake wa mutane akan ɗan adam kada ya yi alfahari a cikin wata mimiya tasa.
Na'am.
Wato da yake cewa, wa man yadda ilfakhara fi ilmihi fa majhuluhu fawqa ma ya'lamu. Wai idan mutum ya zamanto yana alfahari cikin iliminsa, ya ce to albishirinsa, abin da bai sani ba fa abin da ya fi sani yawa. Kada ma mutum ya rudu cewa ya ilimi. Wa man yadda ilfakhara fi malihi fa min qablihi buniyat Iramu. Yace wanda yake tinƙaho shi fa yana da dukiya, ya sani fa kafin shi an yi Irama zatul Imad.
To.
Wato kabila, wato jama'ar Iram.
Duk dukiyarsa da yake ji ga na gabansa.
wanda duk dukiyarsa kafin nan aka yi. Saboda haka wa man fakharan nasa fi aslihi fa aslu ubuwatihim Adamu. Wanda yake yin alfahari, ni ɗan gidan wane ne, jikan wane, ka yi haƙuri, dukkanin ku shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya daga Annabi Adamu da Sayyida Hawwa, ai haƙuri a yin tunƙaho da ni ɗan wane jikan wane ne. Saboda haka wa man yaftakhir bi ibadatihi falaysa li khaliqihi yakhdumu. Wanda duk yake tunƙahon ma yayi ibada da yawa, to a gaya masa albishir, wannan bai wa Allah ibada ba. Fa innal kamalati lillahi haqqan wa innan nubuwata qultu usamu. Wato ma'ana a samu kamala ba ta ga kowa sai ga Allah. Amma a samu annabawa to kuma su sai a same su da isma. To kaga wannan yana nuna mana irin tarbiyyar da ya kamata ya zamanto mun yi ado da ita, mun ɗauka, mun sa ta a sikeli, sannan muna la'akari da ita. A wani gurin yana nuna mana cewa kar mu zamanto masu alfahari, wato ainihin da ainihin dukiya. Zai koma ya sake gaya mana cewa wa man yaɗigi bil mulki falyatabir bi fir'auna iz qaumuhu yaqdumu.
Yawa.
Wanda yake tinkaho da ainihin ƙarfin mulki, sai ga Fir'auna nan an yi.
Fir'aunan nan da ya duba ya duba ya ga kowa ma ya sallama masa, sai ya yi tunƙaho ce kai wa hadal anhar sai tajri min tahti. Wannan ƙoramin da ke gudana masa duk ni nake da su, amma Allah sai ya halakar da shi a ciki. Saboda haka kar ai tunƙaho dan an samu mulki. Wa man yabgi bil mali falyatabir bi maksufi darin bihi tuhudamu. Wanda ko yake tunƙaho ya samu dukiya, ya ce ya tuna da wanda Allah ya ba da labari, fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, Qarun. Wanda aka yi magana cewa shi dukiyarsa, wato ainihin inda ake cikawa da dukiya a kulle, a ɗaura makullin a jefa akwatu, akwatin nauyin mutum 40 ne. Su suke ɗauke da nauyin akwatin makullai, Makullan dukiyar kawai.
tsabar dukiya.
To ya ce ka fa sani an yi wannan. Wa man sala bil asali falyatabir bi awi ila jabalin ya'sumu. Wanda ku yake ganin ni dan wane jikan wane ce, ya koma ya ga wani bawan Allah, annabin Allah, ya suka yi da ɗansa Kan'anu. Ai da ya gano shi zai halaka, cewa ce da shi ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin ko ɗana zo mu tafi. Sai ya ce a'a, sa'awi ila jabal ya asimu ne min lama, a na hango dutse zan haushe, ala asimu min amrillah. A yau dai ba wani abu da zaka iya hawa ya kare ka. To idan Annabi Nuhu bai iya amfanar Kan'anu ɗansa kafiri ba, to kai ma kar ka rudu, ka yi ƙoƙari magabatanka da suke kan imani ka bi shari'a. Kar ka je lahira ka ce iyayena ne su wane masu biyayya, kai ko baka yi aiki ba, ka tsaya ka yi aiki. Saboda haka ya lissafo wa man zaga bil ilmi falyatabir bi man sara fi man madha bil am, wai idan zaka yi tinkaho cewa ni ina da ilimi duk duniya ba wanda ya ji abu kaza, ce a'a, ai kafin ka aka taɓa yin wani Bil'amu ɗan Ba'ura. Kowa ya san kisa cikin Alkur'ani. Saboda haka ashe kenan Malam Yahaya na Galadima yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa duniyar ilimi aiki. Ana nan ana ta rubuce-rubuce akan rayuwarsa da gudunmawarsa a adabi, da gudunmawarsa a ilimi, da gudunmawarsa a addini, amma tunkawansa ni ma almajirin Shehul Islami ne, Allah ya kara masa yadda. Yana daga cikin almajiran Shehu, Allah ya kara masa yadda, wanda za mu ambata a nan garin, akwai Shehu Malam Abubakar Atik Sanka.
Malam Atiku Sanka.
Malam Atiku Sanka. Gijigijin malami wanda yake da dikka cikin abin da yake da shi. Akwai rubuce-rubuce da yawa inda za a karanta wani rubutu da wani shehun malami, Sheikh Malam Muhammad Aminu Umar, ya rubuta, wato kamar ta haƙiƙin diwaninsa na wato ainihin Hadiyatul Ahbabi wal Khillani. To da an ga a cikin muƙaddimar littafin ya kawo mu'allafa, to rubuce-rubucen da Shehu Malam Atiku, amma a nan ga guda ɗaya. Manahilur Rashadi fil Ajwibati ala Asilati Ahli Chadi. Wato ma'ana tambayoyi ne mutanen Chadi suka aiko. Sai ga bai kamata kurin a ba su amsa ka ba, sai aka yi littafi, sai aka aika. Littafin ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda watakila wani abu ma mutum sai ya ji kamar ko khayali ne ko menene, to amma dai mauhibar abin shi ne, wato duk abin da za su rubuta su ajiye, suna da masdarin da suke koma zuwa gare shi. Shi kuma Shehu Malam Abubakar Atiku, a cikin irin almajiran Shehu ma, wato samun irinsa akwai, amma da wahala. Da ya zamanto ya sallama wa Shehu, ya haƙura, ya yadda cewa Shehu ya isa a bishi, to shi ma sai zamanto ya isa a bishi ɗin.
Shi kansa.
Eh, domin shi Shehu Atiku abu zai faru nan da watanni sai ya gaya maka.
Allah iko yake.
Ko ya san cewar abin zai faru. Bari in ba misali. Akwai wani mutum a nan cikin garin Kano. Ya taɓa jin an ce Shehu Atiku yana da ƙana'a da wadata zuciyar da baya zuwa gidan kowa maula. Duk alaƙar ka da shi ba zai zo gidanka maula ba, amma in abin ta'aziyya ya same ka zai zo maka. In abin taya murna ya same ka zai same ka ya gaya maka. Amma ya ce maka yau kaza ne ba ni da shi, ba ya yi. Sai ya ce ƙyale shi kuka yi, ni zan kawo shi gidan nan. Kuma sai ya zo ba dan aure ko suna ba ko jana'iza ba. Sai ya ƙulla kuɗi fan 100 a cikin ƙyalle. Sai ya ɗaure, sai ya kira direban, sai ce ungo, ka je kai fakin ɗin motarka a guri kaza, ka shiga ka kai wa Malam Atiku wannan kuɗin. Ka ce ina gaishe shi, kai tasowarka.
Kurum.
Eh. Kenan sai ya karɓa ya tafi. Da ya je aka kai kuɗi a kyalle fan 100 irin na da, an yi ɗauri zare na kittari, ya ce Alhaji ne ya aiko, ya ce in kawo maka. Ya ce to madalla, ka ce ina gaishe shi, to madalla. Sai ya ba da aka ajiye. Bayan wata 9, tsakanin wannan watan ne ce duk sanda aka samu sati 2 ka je ka gaishe shi, ka ce na ce ina gaishe shi, dan kada ya manta da ni. To sai da aka samu kamar wata 9, sai ya tara 'yan binni a gidansa.
Yawwa.
Ku zo yau zan kawo shehi gida. Ba kun ce ba zuwa gidan kowa ba? Ku zo zan kawo shi gida yau.
Yawwa.
Kai je maza ka je ka ce shehi ya zo, ina son ganin sa a gidan nan yanzu. Sai ya ce to, sai ya ɗau mota. Sai bakin inda aka yi asibitin nan na haihuwa na baki sawa bakin zuwa yanzu. To da Palace Cinema ce a gurin. Sai ya fakin a nan. Sai ya shiga lungun sanka a kafa. Sai ya je ce da shi, akramakallah, Alhaji ne ya aiko ni, don Allah da Annabi yana son ganin ka a gida yanzu yanzu. Sai ya ce to bari in fito, ina zabaran ɗauko rigata.
Yawwa.
Sai ya ɗauko wannan kuɗin Da wannan kyallan da zaren kitanin, ko kwance shi ba a yi ba.
da aka kawo. Yawwa.
Sai ce in gwa kai masa ka ce ina gaishe shi sai ya ganni. So da haka sai direban mota ya dawo.
To.
Yan binni sun fara tafi, sun fara ihu, yau ga shehi, yau ga shehi, yau ga shehu an ɗauko, ga shehu an ɗauko.
Ana jiran ga Malam ya shigo.
Sai aka ga direba shi kaɗai.
A'a.
Yaya? Sai ya sa hannu sai ya ɗauko wannan kuɗin fan 100 a wannan farin kyallan da ɗaurin kittanin, ko kwancewa ba a yi ba.
Yawwa.
Aka ce wai gashi ya ce in kawo maka, ya ce wai sai ka gan shi yana gaishe ka.
Na'am.
Wannan almajirin Shehu Islam ne, Allah ya kara masa yadda.
Yawwa.
To kaga wannan yana gwada maka ashe waɗanda suke bin shehu da sunan sun yadda da tafiyarsa ba mutanen banza ba ne.
Gaskiya ne.
Suna da wankin zuciyar da in akwai wulaƙanci a gaba Allah yana iya haskawa su sani.
Allah.
To wannan yana daga cikin irin almajiran Shehul Islami, Allah ya ƙara masa yadda. Yana daga cikin irin almajiran shehu, Allah ya ƙara masa yadda, waɗanda suka yi wafati. Akwai gidajen malamai. Gidajen malaman nan, wato kamar watakila akwai wani gida da zaka dinga jin ana faɗin sunansa, amma wato kamar mutane sun ɗan ba sa kulawa da gidan a yanzu. Gidan Sheikh Malam Mahmudu Ɗan Gwaggo.
Eh, Ɗan Gwaggo.
Sheikh Malam Mahmud Ɗan Gwaggo.
Ƙwarai ka. Na'am.
Mahaifin Sheikh Malam Abubakar Ɗan Gwaggo.
To.
Wato wannan gidan yanda suka runu da tafiyar Shehul Islami, Allah ya kara masa yadda.
Na'am.
An ma ce yana ɗaya daga cikin mauhiba da Allah ya yi ma shi Sheikh Malam Mahmud Ɗan Gwaggo, mallakar harshen Larabci. Idan yana Larabci, sai dai in ka leƙa ka gani, ka ce anya ko wannan baƙar fata ne.
Na'am. Na'am.
Kuma ga sanin abin da ake ce da shi lahaja.
Ta kanta.
Wato ta Larabci, wato lahaja, ko in ce ga abin da ake ce da shi istilahi, wato terminology. Ai in ka ji kalma kaza a gurin malamai iri kaza, kaza suke nufi.
Na'am.
To yana da wannan mauhibar. To duk cikan nan tasa da bunƙasar da yayi da sanin da aka yi mashi da sanin harshen Larabci da addini, tunkafansa almajirin Shehu Ibrahim ne shi. Yana daga cikin irin almajiransa Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari, wanda ya rasu 70 ɗin shekarar nan kusa kusa, wataƙila kai lokacin Nura kaza ka gama sakandare.
Na'am. Ah,
70s ɗin nan kusa, 70s ɗin nan ne ba daɗewa aka yi da yawa ba.
Muna tafa dai.
To ka gani, wataƙila lokacin ka gama sakandare. To shi ma Tijjani, Allah ya kara masa yadda, yana tsaye cikin bayin Allah da suka tsaya akan wato ainihin cewa lallai lallai wajibinmu ne mu tsaya mu ga mun yi ilimi dan ilimi, mun yi amfani da ilimi. Akwai wata kasida tasa, Tuhfatul Atba'i fi raddi manzumatu ulin niza'i. Wannan kasida tasa wato rajazi ce yayi ta, amma ya faɗi abubuwa muhimmai da yawa wanda ilimi yake buƙata zuwa gare su, musamman abin da ya shafi furu'a, musamman kuma abin da ya shafi tabbatuwa da tsayawa cikin gwadabe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Domin wato ainihin idan mutum bai fahimci shi manzani ba, wato sai ya masa wata irin fahimta. Amma inda a ce za ka ɗauki wannan ƙasidar tasa, Tuhfatul Atba'i, ka karanta, to ya isa ka zamanto kana da shaida cewa in kana son ka gano wane ne ke tsaye akan gwadabe na manzan Allah, to ce Tijjanawa ne.
Kurum.
Almajiran Shehul Islami. In da awa kake da suna, to su ne malamanka a gunsu kaɗo sana. Wato ban sani ma Nura ko za ka ba mu kyautar awa 4 nan gaba mu samu lokaci a karanta ita wannan Tuhfatul Atba'in, a ga irin yaya shi Sheikh Man Tijani yake wato ainihin fitar da hujjoji cikin abin da ya fahimta na addini, ko kuma cikin abin da wato malaman furu'a suka ambata cikin haƙƙin addini kuma haƙƙi na mu'amala.
Allah ya gafarta. Abubuwa.
Akwai wasu masalu suka faru a ƙasar nan da yawa da daɗewa, wanda ba lokaci ne na a tono su ko a sake tattuna su ba, musamman irin su maganar ɗora hannun dama akan hannun hagu.
Na'am.
Da magana irin su sallama biyu cikin sha'anin sallah, da abin da ya shafi irin fara karatun sallah da bismillah, da wato ainihin kamar yin kadi mata salatu sau biyu, da faɗin amin da ƙarfi bayan liman cikin wato sallah jahariya. To wannan abubuwan Shehu da ya kawo su, sai ake ganin kamar ya zo da wani abu bako. To almajiran Shehu ne suka cafki wannan kalon, suka ce a tunda yayi muwafaka da sunna, to babu dalilin da zai sa a daina. Saboda haka Tuhfatul Atba'in nan har cikin abin da ya shafi haƙƙin mamaci, wato ainihin ya tattauna abin da wani abin da ya kamata a ce mutane su mai da hankali, su yi ƙoƙari su ga suna yin sa, yaya za a yi shi daidai da koyarwa ta manzon Allah sallama. To duk irin wannan abubuwan wato ainihin kamar an ambata, wato ainihin ya ambaci a cikin wannan littafi nasa, kuma da za a yi sa'a a samu lokaci a karanta shi, da an ji irin yadda Shehu yake wato ainihin da tamakkuni cikin wato ainihin fahimta da kuma wato ainihin ganewa cikin sha'ani na addini. Yana daga cikin irin almajiransa Shehu, Allah ya kara masa yadda, akwai almarhum Sheikh Malam Sani Kafinga.
Sani Kafinga.
Malam Sani Kafinga, wato ainihin kamar yadda muka sani, yana da rubuce-rubuce da yawa. Ni dai na karanta mir'atu, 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 mir'atu da ya rubuta sun haura 11. Wasu rubuce-rubucen ya yi su ne akan zamantakewa, amma yanda za a yi muwafaka da sunna. Wasu rubuce-rubucen ya yi su ne wato ainihin a cikin ibada, yanda za a yi muwafaka da sunna. Wasu rubuce-rubucen ya yi su ne cikin fitar da wasu abubuwan da suka shiga lungu wato ainihin ga mutane, wato su ma a yi su yanda za su yi wato ainihin muwafaka da sunna. To akwai rubuce-rubucensa da yawa, amma akwai littafinsa Sabilur Rashadi fi Raddi ala Mu'allifi Qam'il Fasadi. Wato littafi ne wata 'yar guguwa ta taso wato cikin aka kasan malamai in suka ainihin yi karatu suka kai wani matsayi, to wallahi ba sa ƙyale duniyar kwakwalen mutane su zauna haka, sai su ta rubuce-rubuce ko dan a wasa kwakwalen mutane, a zunguro su cikin wani abu.
Wani abu kuma yana fito da wani ilimin da ba.
Yawwa, ni da ma wato na fi son ma wato malamai su dinga yi abubuwa wato ainihin rubuce-rubuce, ya fi ai ta kaset. Ai dinga rubuta ana bar mana, mu muna ta karanta muna ganin ana takalo mana masaloli. To wannan mas'alar tasu, to shi ma Sani Kafin ga littafin nan nasa, wato wani malami yake cewa a cikin wannan littafin nasa da ba za ka iya riƙe komai ba sai reference littattafan da ya yi amfani da su wajen kafa hujjar abin da yake faɗa a wannan littafin, wallahi zai ishi mutum ilimi.
Shi kaɗai kurum.
Shi kaɗai. Sabilur Rashadi fi Raddi ala Mu'allifi Qam'il Fasadi. Wannan littafin.
To malam, in a taƙaice me ya ɗan kunsa littafin?
Wato abin da ya kunsa, wato magana ce akan shi dai ɗora hannun dama akan hannun hagu. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma dukkanin wani sahabi da ya rawaici sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lallai ya rawaice ta ne akan ma'aikin Allah in yayi kabbara harama yakan ɗora hannunsa na dama akan hannun hagu. In dai zai gaya maka sifar sallar manzon Allah sallama wanda ya gani, haka zai ambata. To sai wani sai ce, "Ah, to Allah gafarta malam, mu Malikawa ai mu cewa aka ce da mu mu saki hannunmu." Sai ce a'a, kuna iya saki idan kuna yin malikiya ta ɗan Kasim ta Mudawwana, amma idan kuna yin malikiya ta Muwadda Imamu Malik, to za ku ɗora hannun dama akan hannun hagu ne. So da haka sai ka zaɓi malikiyar wacce za ka yi. Wannan malikiyar hadisan da Imamu na Maliku ya tattara ne aka ba su da Muwaɗɗa Malik. Lokacin Khalifa Haruna Rashid, ai ya nemi ya mai da Muwaɗɗa ɗin ta kasance ita ce tsarin mulkin da za a hau a dinga amfani, sai ce a'a, ba dukkanin sahabban ma'aikin Allah na ji ko na koya a tare da su ba. Ba komai ma'aikin Allah ya bari a garin Madina ba. Sahabbansa bayan ya yi wafati sun fantsama wajen kai addini. Wani sahaban ya tafi da hadisin da yake shi kadai ya san shi. So da haka dan me za a taƙaice addini akan fahimtar Imam Maliku kadai? So da haka yana ba da shawara a dai yi amfani da littafin, amma a mai da shi tsarin mulki ko doka, ya ce ban yadda ba. To a wannan littafin na Muwaɗɗa Malik, abin da Imamu na Maliku ya rawaita a cikin sallah, ɗora hannun dama akan hannun hagu. To ashe kenan idan kana malikiya ta Muwaɗɗa, kai ma sai ka ɗau wannan sunnar. Idan kuwa kana malikiya ta Mudawwana ko malikiya ta Ibn al-Qasim, to wannan wasu fatawoyi ne da Imamu na Maliku ya bayar, ya Allah ya dawo ga barinsu sakamakon abin da ya samu na ingantacciyar riwaya, wanda malaman hadisi Suna cewa idan Imam Malik ya rawaci hadisi, babu sassauci, ba wasa a ciki, musamman abin da ya shafi addini da tauhidi. Domin shi Imam Maliku shi ne wanda ya yarda cewa dole saddu zari'a, toshe kafa ta barna, tana daga cikin abin da za a yi amfani da ita wajen gina addini. Idan can Allah Ta'ala yana cewa tilka hududullah fala ta'taduha, dokar Allah ce kar ku ketara, shi sai ce to ni ina cikin fala taqrabu, kar ma ku kusance ta, bari ku ketara. To rashin kusantan nan saddu zari'a kenan. So da haka su waɗansu sai su tafi akan fala ta'taduha, kar ku ketara. Shi kuma Maliku sai ce a'a, fala taqrabu, kar ma kusance ta.
Kan ma aikata.
Kar ma a kusance ta bare a aikata. Saboda haka shi yana cikin wala taqrabuha, su suna can fala ta'taduha. Saboda haka shi yana cewa ai saddu zari'a. Wato ba za ka iya gane wannan abin a fili ba sai idan ka kalli abin da shi Imam Maliku zai faɗa na toshe kafa ta barna. Misali, ko da ke dai ba fagen muke ba, wai misali akwai hukuncin mutum ya auri aljana.
To, aljana.
Ko aljana ta auri mutum. Kaga ai akwai bambancin jinsi.
Ƙwarai kuwa.
Jinsi na aljan daban, jinsi na mutum daban. Ba sa haɗuwa.
Ina.
Sai Imam Maliku ya ce shikenan, ni a fatawata na yarda namiji zai iya auren aljana.
To.
Amma ba a yadda mace insiya ɗan adam ta auri aljani ba.
To.
Aka ce Maliku, saboda me? Ya ce saboda mu toshe kafa ta ɓarna, kar mu ga mace da ciki ta ce aljan take aure.
Gaskiya ne.
Kaga an toshe kafa ta ɓarna.
Ƙwarai kuwa, babba kuwa.
Yawwa. Wa haka to irin wannan abubuwan suna nan da yawa. To shikenan, idan kana malikiya ta Muwaɗɗa, to sai ka ɗora hannun dama akan hannun hagu. In kana malikiya ta Ibn al-Qasim ko ta Mudawwana, shikenan sai ka saki hannunka. Amma dai wanda ya ɗora hannun dama akan, karkace da shi dan me, don yana da hujja. To akan wannan, wanda ya ce ba za a yi ba saboda ba hujja, shi ma sana kama ce a'a za a yi saboda ga hujja. To shine ba da wannan hujjar tasa. Akwai wani littafi nasa muhimmi, ina roƙon ƴan uwa ɗaliban ilimi su neme shi su karanta. At-Tuhfatu Saniya fi Raddi ala Ta'ifatil Bid'iyya na Malam Sani Kafanga ne. Wato shi wannan littafin, wato wasu mas'aloli ne suka taso salon irin waɗancan. Saboda haka sai ya ne ya wato ƙoƙarin a rushe bidi'o'in da mutane suke ɗorawa cikin addini wanda ba su da asali. To shi ya ba shi dama yi wannan littafin. Wato kenan a bawa wato ainihin ɗalibin karatu ko ɗalibin ilimi guziri mai haske don ya zamanto a yi raddin abin da wato ainihin jama'a ma'abota bidi'a suka shiga cikin addinin musulunci. So da haka dan ya yaƙi wannan, shi ya sa wannan littafin. Akwai irin su Mir'atu Zawjaini, akwai irin su Mir'atul Ikhwani, duk shi ma Sani Kafanga ya rubuta ya ajiye. Yana daga cikin irin su wato ainihin malaman da za mu iya cewa almajiran shehu ne, Allah ya ƙara masa yadda, wato Shehu Mai Hula.
Shehu Mai Hula.
Eh. Watakila za a dinga jin, tunda Allah ya kaddara kusan kwana-kwanan nan ne a wafatin nasa babu yawa, wato za a ga wato irin yanda abubuwa suka tafi da ainihin tamakkuninsa a cikin sha'anin addini da kuma wata mauhiba da Allah ya masa. Mauhiban nan shine yana da mauhiba cewa ya fahimci abin da ake ce da shi furu'a. Wato in an ce furu'a, yan uwa kar su ɗauka wani abu ne mai abun nan da yawa, fikihu muke nufi. Musamman wato littafin da ya kasance gagarau da ake ce da shi abokin tsufan yaro, abokin mutuwar tsoho, Mukhtasar na Shehu Khalilu. Shehu Mai Hula, Allah ya kara masa da ya fahimci Mukhtasar da dukkanin sharhohi da aka taɓa yi wa Mukhtasar. Shehu Mai Hula, Allah ya kara masa da ya sami irin wannan mauhibar. Don haka yana da wata irin fikira. Yanzu nan duk abin da za ka jeho na mas'ala, wuf, sai ya baka nasinta. An ce akwai wani abu da ya taɓa faruwa a ƙasar nan a cikin magana sha'anin ganin wata. Wani daga cikin ainihin ma'abota karatu, ko in ce ma'abota ilimi, yana ganin kamar ana fa lissafin tsarin ganin wata fa ba daidai ake a kai ba. Me za a tafi a kai? Ce a shi abin da ya sani, shi Shehu Khalil ya riga ya magance masalan nan. Kullum ana shaidawa an ga wata, amma ana neman ganin watan a rasa, wato ainihin washe gari kuma da yamma. To shine ake ganin ai mai Mukhtasar ya ce sai a ƙaryata jama'ar da suka ce sun ga wata ɗin. To shine shi Mola sai a'a, ai kwa lalle wannan nasin ya kamata ka karanto shi mu ji. Da ya karanto nasin, to inda mushkilar take, wato wata mushkila ce ta tasniya, wato ainihin musanna. Wato cewa wa illam yura ba'da salasina sahawan kuziba.
Idan ba a ga jinjirin wata ba bayan 30 kuma gari fayau, to kuziba, sai a ƙaryata waɗanda suka ce sun ga wata ɗin. Ma'ana ba za a sake karɓan shaida su akan sha'anin ganin wata ba. To Shehu Mai Hula sai ce to kalmar kuziba musanna ce ko jam'i? Idan musanna ce, to tana magana ne akan adalai guda biyun da aka ce ba sa ƙarya. Da suka ce su biyu sun ga wata, aka yadda da ganin watan su, washe gari aka neme shi aka rasa, to su biyun da suka ba da shaida, mutane sun ba da shaidar adalai, to sai a ƙaryata su. To amma idan jama'a ce mai yawa fa, ya ce maskutun anhum, an yi shiru ba a yi magana game da su ba. To tun da kuwa ba a yi magana ba, to ba a ƙaryata jama'a masu yawa. Wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani. An sami jama'a mustafiba sun ce sun gani, to babu nassin da ya ce a ƙaryata su. Amma maganar adalai babu shakka ga nassin mota sannan ya ce a iya ƙaryata su. Saboda haka nassin yana magana akan adalai guda biyu ne, ba yana magana akan jama'a mai yawa ba.
Eh, ba mai yawa ba.
Wannan kenan. Yana daga cikin wannan za mu iya ainihin ɗaukan sa shi ma mu sa shi a cikin wannan wato ainihin tafiya. Akwai wani malami da shi yanzu ma yana cikin wato ainihin ƙaidi na rayuwa, wanda aka fi saninsa da Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini ko Al-Hassani ko Al-Husaini, kamar yadda yake yawan rubutawa a rubuce-rubucensa, wato mutum ne wanda yake yayi shuhura a duniya. Shuhuran nan wato yayi shuhura cikin abubuwa da yawa. Daga cikin abun da ya shuhura da shi, shi dai mutum ne mai yawan, na farko ga hadda ta Alkur'ani. Na biyu ga sanin hadisi. Kuma a hadisi ɗin abin da yake mai wahala a fannin hadisi shine sanin mazajen da suka rawaito ko suka rako hadisi. To yana da wannan baiwar.
Allah iko yake.
To yana daga cikin abin da kusan yanzu yake ta fama wahala, ga shekaru sun tarar masa, amma ƙasashen duniya gayyatarsa suke yi. Ko ina, Sudan su gayyace shi, Chadi su gayyace shi, Algeria su gayyace shi, Magarib su gayyace shi, Masar su gayyace shi, Sharqal Ausat, gabas ta tsakiya, sun san shi suna gayyatarsa. Saboda me? Sun san yana da tamakkuni cikin ilimi da fatawa. Akwai wani littafi nasa, At-Takfir, Akhtaru Bid'atin Tuhaddidu Salam wal Wahda Bainal Muslimina fi Najeriya. Wato ma'ana kafirta mutane shine biɗa mafi haɗari. Biɗa mafi haɗari wacce take wa zaman lafiya barazana, take wa haɗin kan musulmi barazana a wannan ƙasar tamu Najeriya. Wannan littafin wato ya takalo abubuwa da yawa, kamar yana da wato ainihin wato idanun ganin abin da zai biyo baya, cewa ya wa zaman lafiya barazana, ya wa haɗin kan musulmi barazana a Najeriya. Sai kwanan nan abin ya fito fili. Domin shi abin da ya ce, in dai aka ce kalmar shahada ɗan adam ya ambata, to ba ka da dalilin da za ka zubar da jininsa. Saboda ƙadiyyar hadisin Usama. To yau sai aka wayi gari ba daɗewa, ga wani mutum an kwantar da shi za a yanka, yana la ilaha illallah, suna mushirikin banza, mushirikin wofi, tauhidinka na uluhiyya babu rububiyya, jininka ya halatta.
Subhanallah.
Kalmar shahadarka ba ta isa ta ƙwace ka ba. Wato ma'ana kenan, tauhidi kaɗai bai isa ba sai idan an hango kana da uluhiyya, kana da rububiyya, kana da af'al wa sifat. Idan kana da ɗaya ba ka da guda biyu, to jininka zai halatta a gurin su a fahimta su. To shine sai ke maganan wannan kafirtawar shine biɗa mafi haɗarin da take wa zaman lafiya barazana, take wa haɗin kan musulmi barazana a Najeriya. Littafin ya daɗe da fitowa.
Shi can tun kafin abu ma ya faru.
Duka fa bai faru.
Ya yi hangen wannan ya rubutu.
Ya rubutu a kai. Amma an ce masalan asalinta haɗuwa aka yi shekara ta 1978 akan abin da zai kawo haɗin kan musulmi. Aka zauna aka tantance aka fidda mas'ala. To bayan da aka fidda mas'ala, to sai saɓanin haka ya fito daga ainihin wata jama'a.
To saɓanin haka ne ta fito, sai ga bai kamata a ƙyale ba. Ai mun yi rubutu, an fahimci juna, kuma dan me za a fito da saɓanin haka? Sai wani littafin. To har ma da ya littafin, waɗansu daga cikin jama'a suka kasa fahimtarsa. Littafin saboda yana da 'yar wahalar ƙarfin larabcinsa, yana da 'yar wahala. To da ya ga ba a gane ba, to yake son ya kafa hujjoji na dalilan da ya yanke hukunci da abubuwan da ya ambata a wancan littafin. Sai littafin Almugir fi Raddil Akazib wa Abaɗil Munkir Takfiri. Ma'ana ga wani wanda zai kai hari, wato dan ya raddin ƙarerai na wanda yake inkarin wancan littafin ya ambata. Shi kuma ya kai shafi 500. Yana da abubuwa muhimmai wanda ɗaliban ilimi in suka samu wannan sun samu garaɓasa. Akwai littafinsa shekara ta 1999, wato ainihin kamar an sha yin gangami na aiwatar da shari'a a tsakanin al'ummar musulmi a wannan ƙasar. To sai ya ga zai yiwu a ɗabbaka shari'ar musulunci a ƙarƙashin tsari na dimokuraɗiyya. Sai littafi Taɗbiqu Shari'atil Islamiyya fi Zillin Nizam a Demokuraɗi bi Najeriya. Ma'ana ɗabbaka shari'ar musulunci a ƙarƙashin inuwar democracy system a Najeriya. A littafin sai ya faɗi waɗansu abubuwa waɗanda lallai zai yiwu, amma a yi taka tsantsan cikin abin da zai biyo baya na rashin jin daɗi. Ya yi magana akan ita mecece shari'a ɗin. Ya yi ƙoƙarin fitar da waɗansu wato ainihin waɗanda ya wajaba su shari'a ta hau kansu. Ya ambaci iya matsayin da jihohi suke da shi na iko. Ya yi amfani da wato ainihin yanda za a sabuntar da shi tsarin mulki ya karɓi yiwuwar shari'a ɗin. Ya faɗi irin abin da ya wajaba a tsaya tsakanin al'ummar musulmi kafin a yi maganar aiwatar da shari'a ɗin. Ya ambaci wato ainihin hasashen da ƙasashen Turai suke da shi, da hasashen da ainihin waɗansu abokan zama na ƙasa suke da shi cikin sha'anin shari'a. Ya yi kira zuwa ga a tafi a hankali wajen ilmantar da al'umma. Ya yi magana akan abin da yake da muhimmanci wajen midiya, wato ku 'yan jarida, akwai gudunmawa da za ku bayar wajen yayata manufar fa shari'an nan shine kwantar da hankali da kiyaye dukiya da jini da hankali da mutunci da iyali da addini. Sannan kuma ya yi amfani da wannan damar wajen fitar da fahimtar da ake da ita wajen yaya za a yi na ɗabbaka shari'a zuwa ga ainihin waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba. Sannan ya ambaci wani irin darasi za mu koya cikin abin da ya wuce da. Sannan kuma wani irin darasi wato ainihin ya kamata mu koya a rayuwarmu ta nan gaba. Sannan wani tasiri shari'a za ta samu idan aka ce an ɗabbaka ta a ƙasa, a jihohi, a wannan wato ainihin wato jihohin da suke kira zuwa ga a ɗabbaka shari'a. Sannan ya ambaci lalle fa a yi ƙoƙari wajen wayar da kai da ainihin nuna locating iyakar guraren da shari'a za ta shafa a cikin rayuwa ta musulmi. Domin kuma yana sannan kuma a cikin abin da ya ambata sai ya ambaci kiran da yake zuwa ga waɗanda ba su fahimci shari'an nan ba, su fahimci in dai kyakkyawar rayuwa ake buƙata, to babu shakka tana cikin shari'a, domin an gina shari'a nan akan la darara wa la dirara. Kar ka yadda a cuce ka, kar ka yadda ka cuci wani. Sannan ya yi magana akan wato ainihin abubuwan da ya kamata a kula da shi wajen dasa mutane imani, da abin da ya kamata a kula da shi wajen koyar da mutane ibada, da kuma wato ainihin kyakkyawar mu'amala. Sannan ya faɗi matakai da ya kamata a ce an fara da ita wajen aiwatar da wannan shari'a. Sannan ya ambaci wajibin da malamai suke da shi da ainihin buƙatar wayar da kan mutane cikin abin da yake na saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Sannan kuma ya faɗo ta magana muhimmiya wajen cewa in fa za a yi shari'a, yanda wasu ke kiran mu ba ruwanmu da mazhaba, a dole sai da mazhaba. Ya ambaci wannan domin ya ce har Makka a yau idan suna son za su yi haddi, to dole akwai mazhabar da ake la'akari da ita. Don idan ka ce ba mazhaba za a yi shari'a, to haddin ba zai yiwu ba. Dole sai da mazhaba. Saboda haka sai magana akan lalle a kula da mazhabin da ake Wato ainihin amfani da shi ko ake wato la'akari da fatawarta wajen aiwatar da shari'a. Sannan sai ya kawo wani hatsari da yake kallo, wato ainihin na rigingimun da ya shafi rigingimu na tsakanin addinai da kuma wato ainihin ƙarfi na hukuma. To haka ne littafin nasa, wato abubuwa ne muhimmai ya ambace su, wanda inda za a karanta, wato kamar za a sami taimako da yawa, musamman ga ɗaliban ilimi da abin da ya kama da shi.
To malam, na ganin saura bai fi minti 3 ba.
Minti 3.
Eh, malam.
Da shi za mu naɗe ko za mu rufe?
Eh, shi dai za a rufe, malam.
Da shi za mu rufe?
Eh.
To. To ban sani ba. Wataƙila to aƙalla in muka wadatu da iya waɗannan A ainihin bayan Allah da muka iya taɓawa.
Alhamdulillah.
To amma wai da so nake wannan mun ambaci shi almajiran Shehu ne a Kano. Amma kar mu manta fa akwai almajiransa a Borno da yawa. Akwai irin su Sheikh Ahmad Abul Fatihi da rubuce-rubucensa, akwai littafin huɗuba tasa da za a samu dama da an karanta shi. Akwai wannan Sheikh Ahmad Almiskin, yana nan shi ma da almajiransa. In ka tafi wato irin su Yola, akwai irin su Modibo Jilani. In ka tafi irin Sokoto ko Gusau, akwai irin su Sheikh Balarabe. In ka tafi irin Lakwaja, akwai irin su Sheikh Yusuf Lakwaja. To in ka tara waɗannan malaman a ko ina a duniya sun isa a nuna su malamai. Amma daɗin abin cewa suke cewa mu almajiran Shehul Islami ne, Allah ya ƙara masa yadda. To wannan shi zai gwada mana ashe rayuwar Shehu da abubuwan da ya ɗauko, da abubuwan da ya taso a kai, da tarbiyyar da ya wa mutane, tarbiyya ce ta ilimi, tarbiyya ce ta kan tsayawa akan ibada, tarbiyya ce ta kulawa da janibin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, a ƙarshe bayan wannan abubuwa da muka jima muna bayanai a kansu a rayuwar Sheikh Ibrahim Inyass, to wane saƙo ne na ƙarshe ake da shi ga mabiya domin su zama cewa sun yi wato koyi da irin wannan abubuwa da aka faɗa na rayuwar Sheikh Ibrahim Inyass?
To abin da muke kira zuwa ga ainihin mabiya, su yadda cewa Sheikhul Islami, Allah ya ƙara masa yadda, ba zai taɓa yadda da sakaci cikin ibada ko ainihin rashin koyi da ma'aikin Allah cikin wata mu'amala ba. Yau da a ce Shehu ya koyar da mutanensa rashin ibada, ko ya koyar da su kaucewa ko gudun ibada, to da ba za ka samu masallatai a ƙofar gidan kowane wato ainihin shehun zawiya ba. Saboda haka ashe kenan mafi yawa abin da almajiran Shehu suke tinƙaho da shi ma masallacin ƙofar gidanmu. Wato ma'ana kenan ashe damuwarsu da ibada ta sa babu zawiyar da zaka je ba masallaci a wannan. Saboda haka asali ma masallacin shine zawiyar. To ashe kenan wanda duk zai ce da mu yana kan gwadabe, yana kan tafiya, yana kan koyarwa irin ta Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, to wajibi ne mu same shi da abubuwa guda biyar.
To.
Abu na farko, dole mu same shi ya kankame damuwa da addini. Abu na biyu, dole mu same shi ya kankame wa damuwa da ibada. Abu na uku, dole mu same shi ya damu da abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na biyar, dole sai ya iya mu'amala da zamantakewa tsakanin al'umma. Sannan abu na ƙarshe shi ne zamanto ya rayu don ya amfanar da wani. Idan mutum ya samu wannan, to babu shakka za mu iya cewa Shehu ya karɓe shi, Shehu zai karɓe shi. Amma duk mutumin da ya zamanto al'adarsa shine keta alhurma ta shari'a ko keta alhurma ta addini, to wannan shi Shehu ya kuɓuta gabarinsa, kuma shi kuma wato ainihin ya kuɓuta gabarin Shehu. Ma'ana ba su haɗa hanya ba, wato ainihin bare a ce sun haɗu.
Na'am. To masu sauraron mu, duba da ni na lokaci, a nan za mu ja labaran wannan shiri a wannan mako. Babban malami Dr. Habibu Sani Abdullah, babban malami a jami'ar horar da malamai da ke nan Kano, babban limamin masallacin Sheikh Ibrahim Inyass da ke Gadon Ƙaya. Malam, sai assalamu alaikum sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah ya saka wanda ke wannan shiri da alkhairi.
Ni da na jagoranci shi wannan shiri, Nura Boko Musa, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.